إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا ربي، أنا الجاهل فعلمني، وأنا الأيب فصهني، وأنا الضعيف فقوني، وأنا المذنب فاسترني. لا أستطيع أن أنطق بكلمة إلا بإعانتك، ولا أن أفكر في فكرة إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك، أنت مولاي ونعم المولى ونعم النصير. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 21 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 6, shekara ta 2021 miladiya. Sannan muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, markaɗaɗɗen fiqihu ne da babban malami Wahid bin Abdulsalam Bali ya markaɗe mana, wanda ya tabbata ainihin fiqihun da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan muna cikin littafi na farko, shine Kitabud Dahara. Za mu tashi kuma babi na tara a cikin littafin, shine babu tayammumi. A nan muka tsaya, za mu tashi, za mu ɗora in Allah ya kaddara mana, Allah ya datar da mu. Babu tayammumi, babun taimama. Babu tayammumi, babun taimama, ai babun da zai kawo ma wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da taimama, sharaɗan taimama da kuma siffar yadda ake taimaman ma. Abinda ainihin wato wannan babi ya ƙulla ma kenan zai kawo ma. Malam ya ce wa fihi Malam ya ce wa fihi thalathatu dawabida, akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye su a cikin wannan babi guda uku ne. Thalathatu dawabida, abubuwan da ya kamata a haddace a kiyaye guda uku ne. Ad-dabid al-awwal, abin da ya kamata a haddace na farko, shuruɗu sihhati tayammumi, sharaɗan ingancin taimama sittatun, guda shida ne. Abin da ake nufi da sharaɗi na inganci, wato in babu ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗan taimama ba ta yi ba, shine sharaɗi na inganci. Ma'ana in ƙwaya ɗaya daga cikin nan babu guda shidan nan, to taimama ba ta inganta ba, ai ma'ana ba ta yi ba. In ma ka yi ba ta yi ba, ƙwaya ɗaya in babu, sai an samu sharaɗin nan guda shida to sannan taimama ta yi. Na farko malam ya ce anniyatin niyya. Niyya ibada cikin abubuwan da in ba yi sa ibada ba babu ibada. Innamal a'malu binniyati, dole sai an yi niyya, sai mutum ya ƙulla niyya a cikin zuciyarsa zai yi taimama. Wannan niyya sharaɗi ne na ingancinta. Idan mutum ya taimama bai yi niyya ba, malam ya ce fala tasihhu tayammumu, taimama ɗin nan ba ta inganta. Kamar yadda mun gabatar da wannan sharaɗi ma, irin wannan sharaɗi a cikin alwala, an gane, dan da alwala da taimama kusan duk ɗaya ne. Irin wannan sharaɗi ma akwai shi alwala, in mutum bai niyya a alwala ba babu alwala, haka taimama. Sharaɗi na biyu malam ya ce wannan wifaqan lil arba'a, duk ayyuma guda huɗu sun tafi akan wannan. Ayyuma guda huɗu gaba ɗaya sun tafi akan duk mutumin da zai alwala bai taimama ba, bai albaniya ba, ba shi da alwala. Haka taimama, idan mutum ya taimama bai kulla niyya ba, ba shi da taimama. Na biyu al-islamu, musulunci. Ai ma'ana taimama ba ta inganta daga kafiri. An gane, in kafiri zai taimama sai ya fara musulunta tukun sannan sai ya taimamar. Amma yanzu da kafiri zai taimama su dubu zai ta taimama, ibadan nan ba ta yi ba, kai kowace ibada ma kafiri zai, Allah ba zai karɓe ta ba sai in ya musulunci. Don haka musulunci sharaɗi ne na ingancin ibada, dukkan ibadu ma lallai sai an fara musulunta tukun sannan za a yi ibadun. Shi ma wannan wifaqan lil arba'a, duk ayyuma guda hudun nan sun hada kai. Na uku ala aqalu, hankali. Fala tasuhu tayammumu, taimama ba ta inganta min majanunin, daga mahaukaci. In mahaukaci taimama ba ta ba, dole sai an samu lafiyayye mai hankali. Kamar yadda wannan sharaɗi ma akwai shi a cikin alwala, shi ma ya gabata. Na huɗu at-tamyizu, an gane, wato wayo, fayyacewa, fayyacewa, wayo kenan, ko kuma ka ce mayyazewa. Wato taimama ba ta inganta daga ainihin ƙaramin yaro wanda bai balaga ba.
Lalle a nan balaga ake nufi, an gane, sai an samu attamizu, za ka yi fasara da balaga, sai wayayye, sai balagagge. In ƙaramin yaro ne shi ma sai idan yana da tamyizi zai iya gane damansa, ya iya gane hagunsa, an gane, mai hankali da zai san ciwon kansa, to shi ma in yayi ta tabbata. Lalle ana buƙatar mai kenan a nan wajen balaga ake nufi. Idan ƙaramin yaro ya taimama, an gane, shi taimama ta zama wajibi a kansa ba. Haka ainihin wato sai idan balagagge ne. Don haka falata ya sihu tayammumu, taimama ba ta inganta min sabiyin, daga ƙaramin yaro, gairu mumayyizin, wanda baya iya mayyazewa, ba iya bambancewa tsakanin abu mai amfani da mara amfani, ba zai iya mayyazewa tsakanin damansa da hagunsa ba. Amma in zai iya mayyazewa, ko da bai balaga ba, za a iya cewa ya taimama, kuma ta yi in yayi. Sharaɗi na biyar shine in idamul ma'i, kuma rashin ruwa. Kaga taimama ba ta yi wa kenan da ruwa, lalle sai an rasa ruwa, sai an rasa samun ruwan, ko kuma me au ta'azzuru istimalihi, ko kuma ya zama amfani da ruwan zai ta'azzara, ai da wahala, an gane, ba zai iya yin amfani da ruwan ba. To a nan ma shikenan malam, idan aka samu rashin ruwa, saboda Allah yana cewa falam tajidu man, lalle ba a taimama yayin an rasa ruwa. Idan kuka rasa ruwa, ji Ubangiji ya ce fatayammamu, ku yi taimama. Wannan sharadi ne. Sannan ya zo daga Abi Zarrin. Abi Zarrin yake cewa anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, ya Aba Zarrin, ya Aba Zarrin, inna sa'ida tayyiba, kaga guri tsarkakakke, bugire tsarkakakke, ɗahurun, malam, tsarkakakke ne wannan gurin, an gane. Fa illam, ma'ana shine alwalaka, shine abin da zaka yi alwala. Fa illam tajidil ma'a 10 sinina, ko da ka rasa ruwa shekara 10, guri tsarkakakke, ƙasa tsarkakakkiya, wannan gurin shine gurin da zaka rinka yin taimama da shi. Ai ma'ana ita ce tsarkinka, ita ce abin da zaka rinka alwala da shi, ko da ka rasa ruwa shekara 10, babu ruwan da za a yi alwala shekara 10 ko, to baka da matsala mala, bigiran nan da shi za ka rinka duka kana yin taimama. To wannan hadisi shi ya tabbata mana cewa lallai sharaɗin taimama sai an rasa ruwa. Amma idan da ruwa, to ba za a ce ainihin wato za a yi taimama ba, an yi ma ba ta ba. Ko kuma me, au ta'azzuru istimalihi, ga ruwan kuma, amma kuma taɓa ruwan zai zama akwai wahala. Me akwai wahala? Ka an ya khafa ala nafsihi bi istimali al-ma'i li maradin, kamar ya ji tsoro idan ya amfani, in an yi amfani da ruwan, to kuma zai gama da rashin lafiya, cutar ko kuma cutar za ta karu, au qurhin, ko kuma duk miki ne jikinsa, yanzu fuskarsa an je an yi wani rauni ko an yi hadari, ta yi caba caba mala, kaga ba yadda za a taba mata ruwa, ba yadda za a sa mata ruwa, da ila dai a shafa kawai, ina fata an gane, ko a hannun, ina fata an gane, yayi mikin da ba za a iya zuba min ruwa ba, ga ruwan ana gani, amma kai ba za ka iya yiwa ka taɓa ruwan ba. To anan wajen sai a ringa yin taimama, an gane. Duk ina ƙarƙashin wannan sharaɗi na ainihin shida, wato daidai yake da cewa kamar ba ruwan malam, an gane, bisti imalil ma'i, ko kuma yana tunanin idan ya amfani da ruwan cutar za ta ƙaru, ko kuma za a daɗe bai warke ba, shine ziyadatu maradin au tabatu'i, an gane, maradin din. In ya ce zai ringa amfani da ruwa, to likita sun tabbatar da zai daidai kafin ya warke, to sai ƙoƙari ya ringa yin taimama ya bari dan cutar nan da nan ta warke. Ko kuma idan ya ce zai amfani da ruwan, cutar za ta karu, wataƙila ma an sa bandeji a wajen an ɗaɗɗaure, ba a son ruwa ya taɓa wajen, an gane. To a nan wajen sai ya taimama. Ina ƙarƙashin wannan sharaɗi na biyar, idan an samu haka hukuncinsa ɗaya da kamar babu ruwan, sai ya ringa yin taimama. Sharaɗi na shida, an ya kuna biturabin ɗahirin, lallai taimama ana yin ta ne da turɓaya tsarkakakkiya, da ƙasa tsarkakakkiya, lahu gubarun, wacce take da ƙura, wacce an taɓa ta za a ji ƙura-ƙura a hannu, to tsarkakakkiya kuma. Wannan shine sharaɗi na shida na yin taimama. Wato kenan ba a taimama ga abin da yake ba ƙasa ba ne, abin da ba yi da ainihin ƙura, ba yi da ƙasa, ba ƙasa ba ce wancan an taɓa za a ji ƙura-ƙura a hannu da za a dangwalo. Kamar yanzu mutum ya ce zai yi ainihin taimama kenan akan me? Ya ce zai yi taimama akan ainihin wato, kamar ya ce zai yi taimama akan tufafi, tufa, an gane? Ya ce zai yi taimama akan itaciya misali, bishiya, bishiyu, kaga ba ƙasa ba ne, an gane, ba za a yi taimama akan wannan ba, lallai sai turbaya.
An yakuna bi turabin, turbaya da zai zamo ita kuma turbayar lahu gubarun, tana da ƙura. Shine a nan yake cewa fihi sab'u lughatin. Ita kanta kalmar turab yana da yare a larabci guda bakwai. Wato larabci na da faɗi jama'a, sai sa Allah ya saukar da alƙur'ani kan yaren larabci. Babu wani yare da yake da faɗi, an gane, wajen gabatar da saƙo irin larabci. Ka samu kalma ɗaya a ce tana da ainihin yare da mutane suke faɗe kala-kala. Ma'anar yare a nan wajen, za ka ji ai hausar mu ta Kano ta bambanta da hausar Katsina ko? Ta bambanta da hausar Sokoto ko? Ta bambanta da hausar Zaria ko? Abu ɗaya ne sai ka ji an ce mutanen Zaria suna faɗar wannan abun, amma ga yadda suke faɗarsa, amma kuma Hausa ce gangariya. Ita ake cewa Hausa bakwai ɗin nan. An gane? To Hausa bakwai na nufin yare bakwai. In baka san mu ma Larabawa suna da shi irin wannan. A ce yare yare, sai ka ji an ce wani yana da yare 10 ma. Wato kenan a cikin Larabawan nan, an gane, kala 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 kala, kowa da irin yadda yake faɗin wannan kalmar. Misali gashi turabu shi ya fi shuhura, ita ce da ya fi shuhura. To akwai masu cewa ainihin wato taurabu. Yanzu taurabu mala ai ya bambanta da turabu ko alabazin ko? To wasu Larabawan haka suke faɗi. Idan ka ce da su turabu, sai su ga su ka zo da bambara kwai, ka zo ka yi ban. Kamar yanzu mu a Hausa, idan aka faɗi wata Hausa ta Saukwatance, mu ringa jin bambara kwai. Lokacin da na je Zaria ne wajen shekara ɗaya a garin, an gane, idan ne in suka wata Hausa sun ce ba haka ake ba, ai ga yadda ake faɗi, sai su mun dariya. To ai su ma Hausa su ce mai kyau gangariya, an gane. Amma ka gana cewa Kananci ai tafi kowace ko? To kamar Ƙuraishu kenan. A cikin Larabawa Ƙuraishu ita ce ainihin yare fasihi da kamar ka ce a diyarrukan nan guda bakwai, Hausa bakwai nan, malam, Hausa Kananci ita ce tafi kowace kyau, don da ita aka yadda rinka yin labari ma. An gane, labarai wannan za a yi, an gane, in an ɗauke ka ainihin za ka yi labarai ko, sai ka ji an ce to da Hausar Kano ake so a ringa yi. Za ka ji suna so ko Hausar garinsu da shauransu saboda saba ka'ida da doka. Ana cewa taurabu, ka ji ba? Ana cewa, kana ji, tai tai tairabu. Ana cewa turbun, ana cewa turbaton, ana cewa taurabun, ana cewa tarba'u. Ka ji su guda bakwai din. Duk wanda ka faɗa yanzu ka ce tarba'u, malam, daidai yake da ma'anar turabu da ka fi sani. Dan yanzu mu turabu muka fi sani. Sai ka ji wani balaraban ya ce, an gane, tau turba'u, turba'u, tayrabu, malam, duk ma'anar sa ɗaya. Jam'in turabu kuma sai a ce atrabatun, wato jam'u takasiri kenan, jam'u takasiri ake ma, ko kuma a ce tirbanun. Shi kansa a lugance a yaren Larabci yana da jam'i biyu. Na ga dama ka ce atariba, ya zamo jam'il mai jam'ul qilla kenan a jam'ul takasiri din ma. Dan ma kana ala wazana af'ila, to jam'i ne na ainihin wato jam'u takasiri ne, amma alƙilla. Shi jam'u takasiri ya kasu gida biyu, muna da jam'ul qilla, muna da jam'ul kasara. An gane, shi ake cewa rugurgujajjen jam'i. To an ce atariba, wato kamar ƙasar in ba ta da yawa kenan. In mai yawa ce sai ka ce mai tirbanun, to kuma ƙasar nan da yawa kenan. Ba mu ci gaba dai, wannan dai na ga zai dan amfani mu ne don dangane da lugar Larabci ko, an gane, nahu da muke koya da shauransu, kamar yadda nan din ya kawo shi ne ma na gan kawo mana. Lalle in za a yi taimama, ya zama an yi taimama da ƙasa tsarkakakkiya wacce akwai ƙura-ƙura a kai. Wannan shine sharaɗan taimama guda nawa? Guda bakwai, guda shida kai, wanda in aka rasa ɗaya daga ciki taimama ba ta yi ba. Sai abdabi sani, doka ta biyu, abin da ya kamata a haddace na biyu, furudu tayammumi, farallan taimama, falafatun, malai ce guda uku ne. In an ce farallai, in an ce wajibai, malin duk ma'anarsu ɗaya. Shi ma a nan idan ba a ɗaya ba babu taimama. Farilla, in an ce farilla, abin da ya zama wajibi ne a aiwatar da shi. Kuma wannan shine zai gwada mana siffar taimama din da ya ce wasu fatuhu, siffar taimama kenan. Farilla ta farko, malam ya ce masahul wajahi, shafar fuska. Malam, wifaqan lil arba'a, ayimma guda hudun nan, malaman ma ayimma guda huɗu. In mun ce ayimma guda huɗu, kar ka manta ana nufin Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, haka suke a jere ma da na jero masu. Wanne ne na farko? Abu Hanifa ya girme Imamu Malik, an gane, amma duk zamani ɗaya suka yi.
An kiyaye da kyau ko? Daga shi sai Imamu Malik, amma duk zamani ɗaya suka, kamar da nake gaya ma. An gane, dukkan su tabi'i tabi'i ne. Daga shi sai Imamu Shafi'i, daga Imamu Shafi'i sai Imamu Ahmad, haka suke a jere. Na fata an gane. Waɗannan duk da kaji mun ce ma wifaqan lil arba'a, ana nufin ayyuma guda hudun nan sun tafi akai, ba inda suka yi saɓani cewa shafar fuska wajibi ne, shafar fuska farilla ne. An gane, duk inda za ka yi taimama baka shafi fuska ba, babu taimama. Farilla ta biyu, masahul yadaini, shafar hannaye guda biyu, ilar rusugaini, zuwa tsintsiyar hannu, gwiwar hannu. Nan shi ake ce rusugu, rusugu nan, iya nan, ba daga nan zuwa nan ba, wannan bai tabbata ba, bai inganta ba. Taimama iya nan kare ake shafa, shi ma farilla ne, wajibi ne. Yayin da ka ce bismillah, ka gani kamar yadda ake alwala ko, ita ma za ka ƙulla niyya a zuciyarka, ka ce bismillah, sai ka doki turɓayan nan da aka ce gashi, a duba a kalli hannayena inda na doka ɗin nan. To idan aka dago, ya halatta ya haka, kamar yadda ya tabbata a ruwayar Ammar bin Yasir da Annabi ya siffata mar yadda ake taimama, sai ka dan bushe haka, wato ko da ɗan haki ko da ɗan maramarai, ba kuma busa mai ƙarfi ba, a'a, kawai shi kenan ƙwaya ɗaya, ba kamar haka ba. Akwai waɗansu malaman fiƙo da suke cewa sai kai haka, to kaga wannan bai tabbata ba, dan babu ruwayar. Dan Allah kuna ganewa? Aka ce sai ya karkaɗe hannunsa haka, a'a, ka ɗau ruwaya da ta tabbata cikin Buhari da Musulmi, ita ce ruwaya Ammar bin Yasir. An gane, da Annabi ya koya mata mama, ya ce summa nafaha, nafaha, kaga ba haka ya ce ba. An gane, nafaha da baki, sai kai haka. Ina fata an gane, sai ka shafi fuskarka gashi ko ina. To da wannan bugun da kai ƙwaya ɗayan nan rak, da wannan shafar, ba kaga ƙasar nan ma gaba ɗaya kamar ka shafe ta a fuska ba, to bai ka shafa hannunka haka. Shine abin da ya tabbata ya inganta, darbatan wahidatan, bugu ƙwaya ɗaya rak, shi za ka shafi fuskarka da kuma shi za ka shafi mai shafi ainihin tafukan hannayenka. Wani bugu da za a ƙara yi don shafar hannaye, to shi ma kuma wannan bai tabbata ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, akwai ruwa yadda zaka yi sun kawo hadisi ne wanda bai tabbata ba, da shi suke dogara. Sai a ƙara sha dukan ƙasa don shafar hannaye, sai ka ƙara haka. Gashi kuna kallon nan fa, tafin hannaye, ba gashi iya nan ba, shi ma nan sai kai haka. Shi kenan fa an gama, shi kenan an gama taimama mala. An gane, saɓanin yadda zaka ji an ce kuma a ƙara dukan ƙasa don shafar hannaye, shine a haka ɗin, a tafi zuwa ainihin wato nan, an gane, gwiwar hannu, sannan a taho haka, sannan a ƙara yin haka, sannan a taho haka, sannan sai ka ji kuma an ce da wata siffa ma fa haka, haka ake yi, haka, kalli kalli a wannan yan wahalar malam ko ita kanta in ka lura akwai wahala haka. To sannan wai in ka fara nan ma sai ka fara wa ittisaluha bismi bis salati, shikenan sai ka fara kabbara harama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In baka haka ba bata yi ba, haka suka ce. To shi ma fa babu inganci. Dan Allah ana ganewa, shi ma wannan babu inganci. Kalmar wattisaluha bis salati shine yadda suka siffata, yayin da ka shafi fuskarka, ka shafi hannunka, to yayin da zaka fara haka sai ka fara iqama, shine ma'ana wattisaluha bis salati. Domin kana iqama, kana iqama, kana yi, kana gamawa hakan nan, hakan nan, sai ka zubuga kabbar harama, Allahu akbar. In baka yi haka ba suka ce ba sallah. Shi ma wannan babu tabbab, babu inganci. Dukka karanta Sahihul Buhari, kitabut tayammumi, duk ya kawo ayyuka na sahabbai da ya ruguza wannan fatawar, an gane, ta mutu akharuna. Shine inda ya kawo Ibnu Umar yana yin taimama daga gidansa sannan su tafi masallaci. Mutumin da za a ce ya taimama kamar yanzu ba alwala kake da gidanka ba sannan ka tafi masallaci, to ka je masallacin mana, kana gama alwala ka ce Allahu akbar mana. Ka taba jin an ce an yi haka? Alwala da taimama ba bambanci. Duk sabon annabi sukan yi taimama daga gidansu sannan kuma su tafi zuwa masallaci wanda akwai ɗuli, akwai tsayi kafin aje. Malam da ya tada da mai da alwala duk ɗaya ne, don haka wannan batu ma babu shi. An gane?
Kana shafar fuskarka sai ka shafi tafukan hannayenka. Duka ɗaya, ina fata an gane, a shafi fuska, a shafi tafukan hannaye, malam, taimama ta fi alwala sauƙi. Shikenan sai a tafi masallaci. Sai ya ce ma ilar rusugaini a nan wajen, shi ma kaji yanzu gashi nan ilar rusugaini ɗin nan, kalli, sai ya ce wifaqan lil arba'ati wa ikhtiyari shayhi. Malam, da ayyuma guda hudun nan sun hada kan taimama in za a yi, ana yin shafa ne zuwa tsintsiyar hannu, gwiwar hannu, iya nan ake yi. Duk ayyuma ɗin nan guda huɗu sun tafi akan iya nan ake tsayawa, malam. Da kuma zaɓin babban malami al-Shehul Islam Ibn Taymiyya, shi ma abin da ya zaɓa kenan, ya zaɓi wannan fatawa ta ayyuma guda huɗu cewa in za a yi shafa, in za a shafa hannu, a yi shafa zuwa tsintsiyar hannu, gwiwar hannu, iya nan. Farilla ta huɗu ta taimama shine almuwalatu. Malam ya ce yin ta a jere, ko ka ce rashin jinkiri, shine almuwalatu, rashin jinkirtawa. In ka shafi fuska, to ka shafi tafukan hannayen. An gane, kada a shafi fuska, don abin da suka ce almuwalatu, ka shafi fuska sai ka tafi ka je kai wata sabga, sabgar da a kaddara idan da ainihin wato alwala ce, kafin ka je kai sabgar ka dawo fuskar ka ta bushe. To ko a alwala wannan sharaɗin ma shi kansa farilla ne, wannan ainihin almuwalata ɗin. Ka tafi kai alwala, kana alwala ka wanke fuska, sai ka tafi kai wata sabga, kafin ka dawo in har fuskar ka ta bushe, to alwala ta lalace. Muwalatu kuwa ake ta zama mai farilla. In ko har za ka je kai sabgar ka dawo fuskar ka bata bushe ba, ka ɗora da wanke hannu, wannan ba matsala. Dan an gane da kyau ko? To ita ma a taimamar, in har kai jinkirin da ana tunani, tun da shi kamar abu ne na shafawa, in har kai jinkirin da ana tunanin idan da ruwa ne ka zuba ya bushe, sai dai ka sake taimama. Na fata an gane, ba za ka dora ba. Kana shafa fuskar ka kenan, sai ka shafi mai ainihin tafukan hannayenka. Shine ake cewa, mukan iya cewa jerantawa. An gane, muka rashin jinkiri na wajen ainihin shafa. Yayin da ka shafa fuska, to kakkai jinkirin shafar hannaye. An gane, ka gaggauta ka yi su a jere. Wannan shi ma rukuni ne, wannan shi ma wajibi ne, shi ma farilla ne. Yana tayammama, malamai suka ce domin taimama mabaniyun ala tahara bil ma'i, ita ma daidai take da kamar ɗahara ta ruwa. Wal muwalatu fardun fil wudu'i, rashin jinkiri, an gane, a cikin alwala ai farilla ne ko? To taimama ma haka. Kamar yadda alwala ba a so in ka wanke wata gaba ka yi jinkirin ci gaba da wanke ɗaya gabar, ka ce ɗayar har sai ta bushe, to haka taimama ma, kana shafar gabar farko, to sai ka ɗora da shaɓa gaba ta biyu, ita ce hannaye. Allah ya datar da mu. Wannan su ne farillai na me, na ainihin taimama guda nawa? Guda uku. Kuma su suke gwada mana siffar taimama. Da yanzu da an tambaye ka, malam, ya siffar taimama take? To sai ka yadda nema ɗin nan. An gane, ka ƙulla niyya a zuciya ta taimama, an gane, sai ka doki ƙasa ga shaka nan, an gane, bigire, kana ɗagawa sai ka ɗan bushe haka, shi kenan ka shafi fuskarka. Kana shafi fuskarka, ka shafi tafukan hannayenka, gashi, sai ka shafi wannan ma, shi kenan an gama. Sai ka tafi ka je masallacin ka, ga da ka masallaci. Ina fata an gane wannan taimama. Yanzu za mu shiga abdabidu salisu. An gane, wannan taimama da kai, ka'ida abin da ya kamata ka haddace na uku, na waqidu tayammumi, abin da yake lalata taimama, abin da yake warware taimama, salasatun, guda uku ne. Yayin da kai wannan taimamar, to babu abin da zai warware ta sai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku da za mu faɗa. Ga su kamar haka. Na farko, malam ya ce na waƙidul wudu'i, duk abin da yake warware alwala yana warware taimama. Abin da yake warware alwala akwai mai a ciki? Eh, akwai boli ko akwai gayaɗi, akwai rihi. An gane, duk suna cikin abin da suke warware alwala. Fitar mani ko fitar maziyi, bacci mai nauyi ko, duk yana cikin abin da yake warware alwala ko. Waɗannan abubuwa su ma in suka samu yayin bayan kayi taimama, taimama ka ta warware. Mutum ya yi taimama sai ya bawali, taimama ta warware. Mutum ya yi taimama sai ya gayaɗi, mutum ya yi taimama sai tusa, an gane, ta fito masa. Mutum ya yi taimama sai mani, sai mazi ya fito masa. Da Allah ana ganewa. Mutum ya yi ainihin taimama sai ya bacci mai nauyi. Na fata an gane, taimama ta warware. Shine ma'anan nawaqidul wudu'i. Amma in ba waɗannan abubuwan ba ne, Malam, ba abin da zai warware ma taimama, sai dai irin ta dan bambanta sharadi. Abu na biyu, wujudul ma'i. Kaga ƙari ne akan alwala nan. Abin da yake warware taimama, samun ruwa. Mutum ya yi taimama, shi kenan, kafin ya tara sallah kuma sai aka samu ruwa. Daman ba rashin ruwa ne yake haifar da taimama ba? Ba yana daga cikin sharaɗi ba? To ya gama taimama tsaf, sai ga ruwan kuma da zai alwala, to ba taimama ta warware. In ma ka je kai sallah da ita ba ta yi ba, tun daga ruwa. Faye musa, an gane, annabi ya ce lallai taɓa ruwan nan. Shine hadisin wa Abi Zarrin da muka karanta da su, da annabi ya ce inna sa'ida ta'ira, inna sa'ida tayyiba tahurun. Kaga bigiri tsarkake, an gane, shine abin da zaka ringa dokawa kana taimama, in ji annabi. An gane, wa in lam tajidil ma'a, ko da baka samu ruwa ba, ila ashar sinina, zuwa shekara 10. Amma fa iza wajadta ma'a, idan ka samu ruwa, fa amissahu jildaka, lalle ka taba, ka sa ruwan nan ya taba fatarka. Wannan hadisi shine hujja na cewa kayi taimama, kana gama taimama ya ka samu ruwa. Dama ai rashin ruwa ne yake kawo taimama, ko taimama ta warware a nan wajen, inda suka dan bambanta kenan da alwala, ko ba haka ba ne? Ko taimama ta warware. Sharadi na uku, ko abin da yake warware alwala na uku, zawalul mubihi, gushewar abin da ya halatta maka taimama. Me ya halatta ma taimama da can? Rashin lafiya. Rashin lafiya yana cikin abin da yake halatta taimama, ko? Me ya halatta ma taimama? Tsananin sanyi, ko tsananin sanyi. To shikenan, zawalul mubihi nan da ake nufi, gushewar abin da ya halatta ma, ka samu lafiya. Yanzu mutum yana rashin lafiya sai ya ta taimama har sai ya warke. In dai sharaɗin an gaya mara, in har ya sa ruwa a jikinsa, ina fata an gane, cuta za ta ƙaru ko ma ya mutu, to lallai zai haƙura ga barin yin taɓa ruwan nan sai ran da ya warke. Daga ran da ya warke, to abin da ya halatta mata taimama ya gushe, sai ya ci gaba da taɓa ruwa. An gane? To daga ran da ya warke, an gane, in ya ce zai taimama ma, taimama ba ta yi ba. Ai ma'ana taimama ta warware a nan wajen. Ko kuma me, ana tsananin sanyi ne, in za a yi kwana 10 ana tsananin sanyi, ka tabbatar har ma likitoci sun faɗa ko an gwada an gani, ka taɓa ruwa cutuwa za ka yi, sai ka ci gaba da taimama. Akwai yanayi, akwai garuruwan da suke irin wannan tsananin sanyin, an gane. To tsananin sanyin nan shi ya hana a taɓa ruwa, kullum a cikin taimama za mu ringa yi muna ibadu, sai wannan abin ya gushe, sai sanyi ya tafi. Sanyin nan yana tafiya, shine zawalul mubihi. Dan Allah jama'a, kun gane karatun? Gushewar abin da ya halatta ma taimama din. Menene ya halatta ma taimama? Rashin lafiya. Menene ya halatta ma taimama? Tsananin sanyi. Menene ya halatta ma taimama? Ma'ana rashin ruwan. Rashin ruwan shi ma ya rashi, ai shi ma abin da ya halatta ma taimaman ne. To yau sai aka samu gushewar wannan abun, shine yau sai aka samu ruwa, yau sai ka warke, an gane, yau sai sanyi ya tafi, to ya warware taimama kan za ka yi. In ka ci gaba da taimama kuma a nan wajen, ka zama mai, ka zama malam fitinanne, ka zama ma fasiki. Ina fata an gane, Allah ba zai karɓi sallar ka ba, ba zai karɓi taimama ka ba. Wannan shine me? Shine abin da yake warware taimama. Guda nawa ne? Guda uku. Nawaqidul wudu'i, wujudul ma'i, zawalul mubihi, su kenan guda uku. Duk abin da yake warware alwala yana warware taimama. Mun yi su, ka koma baya, an gane, mun yi su a babul wudu'i, sai yasa nan wajen bai kawo su ba, kawai ya ce ma nawaqidul wudu'i, an gane, sai ka koma ga kuma mun jero su, su gayari, su bawali, ina fata an gane, su rihi da shauransu. To sai kuma me? Samun ruwa. Kana yin taimama malam, sai kuma ka samu ruwa. Dama shi yake ainihin haifar da ita. Yi kenan ka taɓa ruwan nan. A'a, me yasa kake taimama da? Rashin lafiya, sai ka warke. Me yasa kake taimama? Tsananin sanyi, sai sanyi ya tafi. An gane? Me yasa kake taimama? Rashin ruwa, sai aka samu ruwa. Zawalul mubihi kenan. Babu izalatin najasa, babi na 10. Mun gama da babu tayammumi. Babi na 10, babun gusar da najasa. A sharaɗan ibada malam, ibada ba ta yiwuwa sai an gusar da najasa a jikinka ko najasa a gurin da za ka yi ibada. Na fata ana gane da kyau. Ko najasa a tababinka, gusar da waɗannan sharaɗi ne addinin Allah. Ibada Allah ba zai karɓe ta ba idan da najasa a jikinka ko da najasa a tufafinka ko da najasa a gurin da za ka yi ibada. To gusar da wannan najasar daga waɗannan abubuwa guda uku wajibi ne. Su za mu yi ma bayani yanzu. Wa fihi arba'atu dawabida, a cikinsa akwai abubuwan da ya kamata Mutum ya haddace guda huɗu. Ad-dabir al-awwalu, abin da ya kamata a kiyaye na farko, an najasa. Me najasa din a shari'a? Me ma'anar najasa? Sai ya ce ainun, shine ainihin wani abu mustaqadara, amma fa wanda ake kyankyamin sa shar'an, a shar'ance, ba a hankalce ba, ba a ɗabi'ance ba, an gane, ba a rayuwance ba. Shari'a ce ta ce wannan abin najasa ne, wannan abin ƙazanta ne.